Mu musamman mutanen Arewa, mana godiya ƙwarai matuƙa irin kulawar da kuka nuna akan abin da ya samu wannan baiwa Allah Husaina Abbas, wanda wasu ma suka ce shekara 6n da aka kulle shi a Kuje Prison ne, ba a Kuje Prison ba ne, a guard room ne na sojoji a nan Abacha Barracks. A nan ya yi shekara 6 a kulle har ya samu taɓin hankali, kuma aka ƙi kai shi asibiti sai da ta daddage, sannan aka kai shi asibiti ya samu sauƙi, aka dawo da shi. Sai ka sake maida shi aka garkame shi, babu kulawa, babu magani. Matar ita ke ƙoƙarin ta siyo magani da sauransu. Duk jarinta da komai nata ya ƙare, tana ta ƙoƙari. Daga nan dai Allah ya sa wani ya sa baki, aka sake maida shi asibiti ya samu lafiya, aka sake dawo da shi. Har su hukumar Navy, wato sojojin ruwa, suka tausaya, aka fara sa shi a duty, a kai shi nan ya yi aiki. An kai shi gurare uku yana aiki, har a bakin gate nan ya yi aiki. Wata rana a labarin da muka samu, a rahoton da muka samu, aka ce shi wannan MS wane ne? MS, eh? MS Adamu, yaran shi suka hango shi Abbas a bakin gate inda yake aiki, suka faɗa mishi cewa ga Abbas nan ya ci gaba da aiki. A yanda rahoto ya zo mana, shi MS Adamu ya ce ya za a yi a bashi yana aiki? Aka sake zuwa aka kama shi, aka garkame shi, aka kulle shi. Shine har rana mai kama ta yau. To muna godiya ƙwarai matuƙa. Amma wasu ku da suke cewa za a yi mata gidauniya a tara mata kuɗi, mu fa ba magana gidauniya ya kawo ta nan ba. Ta zo ne a bi mata haƙƙinta, mijinta a bi mishi haƙƙin shi, a sako shi ya samu lafiya. Mutum yake ɗan adam, ba kowa ya kashe ba. Muna ganin waɗanda suka kashe mutane ma suna yawo, ba kuɗin gwamnati ya sata ba. Muna ganin waɗanda suka saci kuɗin gwamnati suna yawo, har ana ba su sarauta. Don Allah, ku da kuke da kyakkyawan niyya da kuka kawo wannan shawarar a yi mata gidauniya a tara mata kuɗi, Allah ya saka muku da alkhairi. Amma mu lokacin da za a tara mata kuɗi ma bai taso ba. Yanzu abin da muka daddage a kai shine, excuse me, yadda mijinta zai fito. Za a bi mata haƙƙinta, a bi ma mijinta haƙƙin shi. In ma daga baya akwai kuɗin da za a tara mata na jari, kuɗin nan ba zai wuce miliyan 2, miliyan 3 ba. Ko abu ne wanda bai ci in cire daga aljihuna in tallafa mata da shi ba, in tallafa mata da shi ba. Saboda haka don Allah, ko kuma azzalumai waɗanda kuke jiran irin wannan abin ya taso domin a ƙirƙiro yadda za a zalunci mutane a abin nan, don Allah a gyara. Don Allah a gyara. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Babu wani maganan tara kuɗi. Akwai mutanen kirki ma da suka kira ni maganan tara kuɗin nan, don abin ya sosa masa rai cewa ya kamaci a ce tunda ba ta da gata ta ɓangaren danginta, nan ɓangaren dangin miji babu gata, a tallafa mata, a ɗan tara mata kuɗi da sauransu. Na ce ba yanzu ba. Ba kuɗin ne a gabanmu ba yanzu. Fitowan shi da samun lafiyan shi ne. In lokacin ya kai, in ma har ba ni da kuɗi, to ma san yadda aka yi. Kuma ita da kanta za ta zo nan ta faɗi account number ta da bakinta, kuna gani, kuna ji, kuna gani. To wannan kenan, sai a yi haƙuri. In Hausa tawa ba ta yi abin nan, in an tsinci kwata a Hausa tawa, to sai a yi haƙuri don Allah.